Ta Iran tana da matakai kamar haka. Kaga na farko akwai wuraren sojojin Amerika da ke boda na Iraq, akwai a Kuwait, akwai a Qatar. Duk sojojin Amerika na nan, tana iya ta kai ma waɗannan wuraren hari ne, kuma wuraren suna kusa da ita yadda yake, wato ba sai ma sun kai nisan Iraki ba, makamanta duk za su iya kai wannan waje. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai Strait of Hormuz, hanyar ruwa ce wadda duka duniya ta dogara ga ita wajen fitar da mai. Yana nan tsakanin Yaman ne, Bahrain, tsakanin Bahrain da Iran, amma Iran ta fi mulki da wannan wajen. To idan ta toshe wajen, kowa a duniya zai yaba ma aya zaki wajen fitar da mai. Na biyu kenan. To na uku kuma, tana iya duk ta bar wannan ta dirkaki Israel, ta halba ma Isra'ila, tunda ai abin da ya sa shi Trump ya yi wannan abun saboda wato a ceci Isra'ila ne, saboda abin ya mata yawa. Idan kawai ta manta da America ta dinga halba ma Isra'ila bama-bamai, wannan zai mata illa sosai, tunda yanzu ma abin da ake ciki a cikin 'yan kwanakin nan, kusan sun durƙusar da Isra'ila, har Isra'ila ma ta sa doka, tunda gudu ake ta yi, har ta sa doka cewa a bar fita ƙasan. Idan sun ci gaba da wannan, zai dakusar da ita Isra'ila da ƙarfinta.
Wani irin yanayi ne Gabas ta Tsakiya za ta tsinci kanta a ciki?
Eh, ana iya a shiga yaƙi gadan-gadan. Yanzu alal misali, Pakistan ta yi magana, ta ce idan Amerika ta ce za ta shiga ko ita Isra'ila za ta yi amfani da nukiliya a kan Iran, to ita za ta ansa, tunda ita ma tana da nukiliya. Kaga ɗaya kenan. Sannan kuma ƙasashe na musulmi waɗanda suke a wannan wajen suna iya ansawa, ko da shugabanninsu sun ƙi, mutane suna iya su yi tawaye ganin abin da Isra'ila ta yi, wannan kuma zai zama ya hargitsa Gabas ta Tsakiya. Wato ƙasashen da su suka zama za su yi ma Amerika biyayya daga cikin ƙasashen Larabawa, to suna iya samun mishkila, su mutanen ƙasashen su yi masu bore. To kaga akwai wannan. Sannan kuma akwai ƙawayen ita Iran ɗin, kamar su Huti na Yaman da a Iraki akwai 'yan Shi'a, su ma duk suna iya wato su tanka. Sannan kuma akwai ita ƙasar Turkiya da ƙasar China da ƙasar Rasha, duk suna ɗasawa da Iran ɗin. To kaga waje yana iya ya zama ya hargitse idan wato ba a mai da hankali ba, an mai da wuƙa a cikin kube.
Yanzu da faruwar waɗannan al'amuran, kamar menene za a iya cewa makomar ƙasar Iran?
A ita ƙasar Iran, ba kamar yadda ake tunani ba, ƙasa ce ta mutum wajen miliyan 100. Tana da murabbi'in ƙasa wanda za ka ɗauki Isra'ila kamar guda bakwai ƙasa a cikin Iran. So kaga ba ƙaramar ƙasa ba ne, tana da ƙarfi na tattalin arziki, ba kamar Yaman ba ne da bata da wani wato tattalin arziki. Tana da yawan mutane kuma ta daɗe tana wannan shiri. Ba yau ta fara ba, sannan kuma ta saba da yaƙi ya yi tsawo, ta yaƙi da Iraki wajen shekara 10. Saboda haka kaga ita Iran, wannan ya danganta ga su shugabannin Iran abinda su suka shawarta su yi. Suna iya su yi shawara su ga cewa wato sun mai da matari har ga ita Amerika da abubuwan da Amerika ta ajiye a ƙasa, suna kuma iya tsayi da hankalinsu akan ita Isra'ila kawai. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda za su yi, kuma 'yan kwanaki nan gaba shi zai nuna mana irin abin da za su yi.